Na ilimi. Idan ka samu wannan, to ga tambaya ta biyu, dan ina da tilka asharatun kamila ne, tambaya 10 zuwa ga 'yan bid'an duniya, 'yan bid'an Afirka, 'yan bid'an Najeriya, 'yan bid'an arewacin Najeriya, 'yan bid'an jihar Sokoto. A nemo Alƙur'ani, tambaya ta biyu. A nemo a Alƙur'ani mai girma inda Allah ya ce a bi wani annabi kuma a bi iyayensa, in banda Annabi Yusuf. Shi wannan Annabi Yusuf ka sa shi a gefe, annabi ne, ɗan annabi ne, jikan annabi ne, ta taɓa kunnan annabi ne, alkarimu ne, ibn alkarimi, ibn alkarimi, ibn alkarimi, inji manzon Allah. Kuma shi yana cikin mutanen da Allah ya ce wa min aba'ihim, zuriyansu ne, wa min aba'ihim, babansu, wa zurriyatihim, da zuriyansu, babunansu, wannan daban. A'a, amma aya nake nema, ka cire dangin gidan Annabi Ibrahim, ka cire Annabi Adam, shi baban kowa ne. Yawa, ba ya zo ne faɗa da kafirci ba. A'a, ɗauko daga kan Annabi Nuhu, ka sauko, ka ta saukowa, ka ta saukowa, Annabi Musa, har kan Annabi Muhammad. Ɗan bid'a, zo ka faɗi, nemo min a ina a Alƙur'ani mai girma Allah maɗaukakin sarki ya ce a bi annabi kuma a bi iyayen annabi. Nemo wannan tambaya na biyu kenan. In ka kasa samu Alƙur'ani mai girma, shiga cikin hadisai ka nemo mun inda Allah maɗaukakin sarki ya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka bi shi to a bi iyayensa. Tambaya ta biyu, ‘yan bid'a ku nemo fa, ku daure ku samo wannan amsa, ku daure ku samo wannan amsa. Yawa, ku daure ku nemo mun wannan amsan tambaya na biyu, cewa a ina Allah ya ce a bi annabi kuma a bi iyayen annabi. Amma Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Me yasa bai ce wa ati'u aba rasul ba? Me yasa bai ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi iyayen manzon Allah ba? Amsa nake nema, banda zagi. Amsa, amsa nake nema. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. To ta ina Allah ya kawo ulul amri bai kawo iyayen annabi ba? Tambaya ta biyu kenan, ina neman amsa akan wannan. Tambaya ta uku, ku biyo ni sannu, tambayoyi 10 ne. ‘Yan ɗariƙa, ‘yan Tijjaniya, ‘yan bidi'a na Najeriya bisiffa amma, hususan ‘yan bidi'an jihar Sokoto, ku nemo amsa, ku nemo amsa. Tambaya ta uku shine a nemo mun a Alƙur'ani mai girma inda Allah ya ce a yi koyi da annabinsa kuma a yi koyi da iyayen annabinsa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyinmu ne. Yawa, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, aw fi riwayatin iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan cewa inda Annabi Musa zai dawo, ma wasi'ahu illa tibai, ba zai samu rabo ba sai ya bi ni. To abin da nake so shine Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, a cikin annabi akwai koyi mai kyau. To a kawo mun ayan da Allah ya ce ayi koyi da annabi, ayi koyi da iyayen annabi. Koyi da iyayen annabi a cikin koyi da su ko koyi da iyayen annabawa akwai me? Akwai koyi mai kyau. Wannan ayan muke nema, shine tambaya na uku. Yan bid'a ku nemo amsa, yan bid'a ku nemo amsa. In ba ku da amsa fa, to ya gwada cewa kenan ashe Allah maɗaukakin sarki bai ajiye mana wani hukunci akan mu bi iyayen annabawa ba, dan ya turo annabawan. Iyaka abin da yake gwada mana shine mu bi annabawan. Wannan shine tambaya na uku. Tambaya na huɗu, yan bid'a, musamman yan bid'an jihar Sokoto, ga tambaya nan. Tambaya ta huɗu, a nemo mun a Alƙur'ani inda Allah maɗaukakin sarki Yayi bayani akan duk wanda bai bi iyayen wani annabi cikin annabawa ba, wuta zai je. A nemo mu tambayar, ku nemo a Alkur'ani mai girma inda Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda bai bi wani iyayen wani annabi cikin annabawan Allah ba tun daga Annabi Idris, to wuta zai ji. A nemo wannan. Shi ne tambaya na huɗu. Amma in baka bi annabi ba, wallahi tallahi wuta da ka je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan cewa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ya faɗa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna a cikin wannan al'umman tawa sai dai wanda yake. Suka ce wa mai ya aba ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna ya manzon Allah? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba mun to ya ki shiga aljanna. Saboda haka tambaya ta huɗu, ku nemo inda Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda bai bi iyayen annabi ba, ko duk wanda bai yi biyayya wa ɗaya daga cikin iyayen annabawa ba, to wuta zai je. A nemo wannan ayan ko wannan hadisin. Idan babu, to ya gwada cewa iyayen annabawa Allah maɗaukakin sarki bai ajiye bin su a matsayin addini ba. Wannan kenan. Tambaya ta biyar, banda zagi, tambaya na biyar gashi nan, a nemo mu a Alƙur'ani mai girma inda Allah ya ce a yi addu'a wa iyayen annabi ko a yi addu'a wa iyayen annabawa. A nemo mu inda Allah maɗaukakin sarki a Alƙur'ani mai girma ya ce a yi addu'a wa iyayen annabi bayan sun mutu. A nemo ayan. In babu, a nemo a hadisi inda annabi ya ce a yi addu'a wa iyayensa bayan sun mutu. A nemo a hadisi. Amma na san Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ma'ahu ay yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kuma sannan Allah ya kawo bayani akan wa Annabi Ibrahim, ya hana shi, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Yawa, to da Allah a kawo mun ayan da ta ce a yi addu'a wa iyayen annabi. A kawo ayan, a kawo mun hadisin da annabi ya ce a yi addu'a wa iyayensa. ‘Yan bidi'a da ku nake yi, da munafukan ahalus sunna, ‘yan maja, da ku nake yi. A nemo mun wannan amsa. Tambaya ta biyar, in ba ku da amsanta a Alkur'ani, ba ku da shi a hadisi, to kenan mu da ku mun yi ittifaki yanzu Allah bai ce a yi addu'a wa iyayen annabi ba, sannan kuma annabi bai ce a yi addu'a wa iyayensa ba bayan sun mutu. To kenan kaga dole a yi shiru a nan. Ita ce tambaya ta biyar. Tambaya ta shida, a nemo mana a Alƙur'ani ko a hadisi inda annabi ya ce, inda annabi ya ce wato ainihin ga wani hukunci wanda aka tanada ma wanda ya karanta abin da annabi ya faɗa akan iyayensa. Annabi ne ce inna abi wa abaka finnar, da babana da babanka suna wuta, a yayin da wani ya tambaye shi. To a nemo mana a cikin Ƙur'ani da hadisi inda annabi ko Allah ya ce ga hukuncin da aka tanada ma wanda ya karanta wannan hadisin, da har idan mutum ya karanta kuke ƙoƙarin mene, kuke ƙoƙarin neman sa ko ku kashe shi. A nemo mana, a nemo mana. Wannan ita ce tambaya ta bakwai. Tambaya ta takwas, a nemo a Alƙur'ani ne, a nemo a hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zagin sahabbansa, Ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Annabi ya ce kada ku zagi sahabbaina. Allah madaukakin sarki alqur'ani ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce Allah Allah fi ashabi, ku kiyaye kanku akan sahabbaina. To a nemo inda annabi ya ce la tasubbu aba'i, kada ku zagi iyayena. A nemo inda annabi ya ce Allah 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 fi aba'i, na hane ku, na hane ku akan iyayena. Ko kun ga hadisi akan su, kar ku karanta. A nemo abun, ka fa zauna ka fahimta da kyau. Annabi ya ce la tasubbu ashabi a hadisi. To ina neman hadisin da annabi ya ce la tasubbu aba'i ne. Ina neman hadisin da annabi ya ce Allah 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 fi ashabi, ya faɗa akan haka. To ina neman hadisin da annabi ya ce Allah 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 fi aba'i, ku tsara kanku akan iyayena. Wannan hadisin nake nema, ‘yan bid'a ku nemo. Wannan ba yana gwada an buɗe ƙofa akan wani ya ci mutuncin iyayen annabi ba. A'a, hadisin da ya katange nake nema, ba ina magana akan hukuncin ba. In ka je ka juya maganan gare ka, in ka fahimta a baibai Allah zai maganin ka. A'a, hujja ce, dan addini da hujja ake yi. Iyayen annabi kimarsu sun haifi annabi, darajarsu sun haifi annabi, amma shin makomarsu me annabi ya faɗa akai shine muka karanta. Annabi ya faɗi makomarsu, ya ce inna abi wa baka finnari. Annabi ya faɗi makomar mahaifiyarsa, ya ce ya tafi ya je ya nema izini akan cewa ya ziyarce ta, Allah ya masa izini. Sannan ya nemi ya nema mata gafara, Allah ya hana shi. To kaga ya faɗi makomar. To yanzu matsayar muke nema, me ya hana a kansu? Ya ce la tasubbu ashabi, ya hana zagin sahabbansa. Ya ce Allah Allah fi ashabi, yayi magana akan mutunci da tsare sahabbansa. To ina hadisi da ya ce la tasubbu abai? Ina hadisi da ya ce Allah Allah fi abai? Wannan shi muke nema, shine abin da nake nema. Hujja, alkitabu was sunna, cikin Qur'ani da hadisi. Tambaya na takwas kenan. Ƙarƙashin wannan tambayan shi mai ‘ya'ya ne. Tambaya na takwas a ƙarƙashinsa cewa ku kawo hukuncin da Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa ga wanda ya karanta hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan matsayin iyayensa. Shin wanda aka kama ya karanta wannan hadisin, shin yana da hukuncin bulala ne annabi ya faɗa a masa? Kamar yadda Allah ya faɗi hukuncin mazinaci. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi hukuncin mazinaci. Allah ya ce mazinaci ya yi bayani akan hukuncinsa. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillah. To hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye akan mazinaci, wani irin hukunci Allah ya ajiye akan wanda aka kama ya karanta hadisin da annabi ya faɗi matsayin iyayensa? Wanda ya yi ƙazafi ma wani, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa wanda ya yi ƙazafi ma wani a masa bulala 80. So wannan bulala 80 ɗin, shin ga wanda ya faɗi hadisin da annabi ya faɗa, bulala nawa shi da a masa? Duk wanda aka kama an ce a masa fajliduhum 80 jalda wala ta'khuzkum bihi ma ra'afatun, wato ainihin a masa bulala 80 ga wanda ya kazafi ma wani. To saboda haka me ya hukuncin ga wanda ya karanta wannan hadisin? Allah sallallahu manzo Allah madaukakin sarki ya faɗi hukunci na jifa ga wanda aka kama yayi zina yana da aure. Malam ka duba can, ina program ne. Saboda haka ga wanda ya faɗi hukunci, ga wanda ya faɗi hukunci na masalan, wanda ya ce idan mutum ya zo ya yi bayani akan cewa ga wanda aka kama ya taɓa aure amma ya yi zina, me hukuncinsa? A jefe shi.
Shine ash-shaykhu wash-shaykhatu iza zanaya, ayan da akwai tana nan, amma kuma hukuncin ta mene? Babu ita. Ash-shaykhu wash-shaykhatu iza zanaya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wanda aka samu yana da aure, bayan an samu yana da aure sai ya zo yi zina. Idan na da aure yi zina, to kaga ayi Allah madaukakin sarki ya sa a jefe shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukuncin. To ina hukuncin yake ga wanda aka samu? In aka samu mutum yayi ya wato ainihin faɗi makomar iyayen Annabi a hadisi, me matsayarsa? Me matsayarsa? Wannan shine tambaya ƙarƙashin tambaya na takwas. Wani hukunci za a masa? A faɗi hukuncin da Annabi ya faɗa ko hukuncin da Allah ya faɗa wanda za a masa. Wannan kenan. Sannan bayan haka, tambaya na tara ita ma tana da 'ya'ya. Tambaya na tara, ku faɗa mana makoman wanda ya samu saɓani da iyayen annabawan da ta iya yiwuwa ya kasance su musulmai ne. Tambaya na tara, kamar misali Annabi Nuhu, kamar misali Annabi Lut, kamar misali Annabi Salih, kamar misali Annabi Shu'aib. Iyayensu Allah maɗaukakin sarki bai faɗi makoman, bai faɗi matsayin iyayensu ba a cikin Alkur'ani mai girma, amma daga cikinsu dole ka samu akwai wanda babansa musulmi ne. Muƙaddara sai muka samu baban Annabi Salih musulmi ne, baban Annabi Shu'aibu masalan musulmi ne. Kana harkan kasuwanci, yana harkan kasuwanci a kasuwa, sai karɓi bashin mutum bai biya ba, sai ka zo kuka samu saɓani da shi, amma shi baban Annabi ne. Da kuka samu saɓani da shi, kuka samu matsala, saboda saɓanin da kuka samu, me Allah maɗaukakin sarki ya ajiye maka na azaba saboda kun saɓa wa baban Annabi? Me Allah zai maka? Wannan amsan muke nema. Wannan amsan muke nema. Masalan, annabin da Allah ya turo amma babansa ba annabi ba ne, sai kuka samu saɓani da baban annabin. To me hukuncinka? Shin hukuncinka kai kafiri ne? Ko kai fasiki ne? Ko bulala za a maka? Ko jefe ka za a yi saboda ka saba da baban annabi? Wannan ita ce tambaya ta tara wadda muke neman ta a nemo mana amsanta. Yawa, a nemo mana amsanta. Wannan amsan zuwa ga 'yan bid'a su nemo, su nemo, su nemo. Ƙarƙashin ta tana da 'ya'ya. B ɗinta shine, idan aka samu masalan mutum ya saba da baban annabi wanda Allah ya turo, sai aka kama shi ko ya ci mutuncin baban annabin ko ya zage shi, shin wani hukunci ne a Alƙur'ani Allah ya ce ga hukuncin da za a masa? Kuma waye zai yi hukuncin? Tunda a lokacin da aka kama mutum ya yi zina, za a kai shi kotu ne, kotu ta yanke masa hukunci. Idan aka samu ya kashe rai, za a kai shi kotu, kotu ta yanke masa hukuncin rai na ya yi kashe rai, a kashe shi. Idan aka samu ya yi ƙarya ma wani ko ya yi ƙazafi ma wani, ya yi ƙazafi ma wani, za a masa bulala 80. To yanzu shi wannan hukunci yana hannun alƙali ne. To wanda aka samu ya ci mutuncin baban annabi, shi waye zai masa hukunci? Alƙali ne ko shugaba ko kuma ga mutanen gari? Ko mutanen gari. So wannan shine tambaya wanda muke da yi, wanda muke da shi, muke neman a nemo amsansa. Tambaya na tara, ƴaƴa na tara kenan. Idan babu wannan, to kaga duka babu hukuncin a cikin Qur'ani da hadisi. To a ina kuka samu da ku yanke ma mutum hukunci dan ya karanta abin da annabi ya faɗa? Kaga ya kamata ku nemo. Tambaya ta 10, shin Allah ya turo mana annabi ne tare da babansa? Ko kuma Allah ya turo mana annabi ne shi shi kaɗai? Ina aya a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah ya yi bayani akan ya turo mana annabi kuma ya turo mana babansa?
Idan babu wannan, mun sani ya Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wama wato ainihin wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Allah ya bayani Muhammadun Rasulullah shi shi kadai ne. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. A nemo ayan da Allah ya ce inna arsalnaka ma abika shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ina ayan da Allah ya ce ya turo mana annabi, ya turo mana babansa? Wayannan tambayoyi guda 10, idan ba ku da amsan su, to ya tabbata cewa kenan iyayen annabi idan musulmai ne suna da makoma irin makoman da kake da ita. Allah maɗaukakin sarki zai ba su aljanna in sun yi mai kyau. Amma aihuwan annabi kaɗai baya sa ka tafi aljanna, dole sai ka yi aiki. Wannan kenan. Kamar yadda dan annabi ya aife ka baya sa ka je aljanna, dole sai ka yi aiki. Annabin ya faɗi haka wa yarsa Fatima da ya ce Fatima hiya bid'atun minni, ya ce Fatima tsoka ne a jikina, amma sai ya ce salini ma shi ita min mali fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ya ce ki tambaye ni abin da kike so a cikin dukiyana, saboda ba zan iya wadatar da ke komai ba a filin tashin alkiyama. Kaji kenan. Sa'annan bayan haka annabin nan ba zai iya wadatar da iyayensa da komai ba, saboda Allah ya faɗi cewa zai gudu ya basu. Yawma yafirru almar'u min akhihi, ranan da mutum zai gudumawa wa ɗan uwansa, wa ummihi da mahaifiyarsa, wa abihi da babansa. Allah bai ce illal anbiya ba, Allah bai ce sai dai annabawa ba kawai. Kenan ashe annabawa su da kansu a ran tashin alkiyama ba wai za su goya iyayensu ne su wuce da su ba, a'a, su ma suna ta kansu har sai Allah ya bada daman shafa'a wa annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe annabawa su ma za su yi mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi yawa wa sahibatihi wa bani. Allah maɗaukakin sarki ce da matarka da ‘'ya'yanka duka za su ka gudu musu. Wannan shine ma'anar abin da annabi ya faɗa wa Nana Fatima, ki tambayi abin da kike so, dan in kiyama ta tsaya ba zan iya yi miki komi ba, saboda wa sahibatihi, matansa da ‘'ya'yansa zai guje musu a wannan rana. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, kowa gaban kansa yake yi. Kenan annabin yana ta kansa, annabawa suna ta kansu, iyayensu suna ta kansu. Yawa, annabawa suna ta kansu, iyayen annabawan suna ta kansu. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, kowa yana gaban kansa ne a rana. To kaga kenan ashe a dangane da abin da ya shafi hukunci na iyayen annabawa, ba wani abin da Allah maɗaukakin sarki ya dasa ya ce gashi nan sai ka bi iyayen annabi kafin tukunna ka je ka samu aljanna. Wayannan tambayoyi guda 10 ina neman amsansu a wajen 'yan ɗariƙa da 'yan bid'an duniya, hususan 'yan Afirka, kuma a alal akhassil akhas 'yan bid'an jihar Sokoto, ku nemo min wayannan amsoshi guda 10, tilka asharatun kamila. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.